Abubuwan da wani sai ya yi tunanin ai daman duk ya san komi.
Eh, to ko
Wannan ne. Sai kuma in ya ji na faɗi wani abu sai ya ce To ai ba haka bane.
ba shi bane. To. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Daga Cikin Gida. In ba manta ba, wannan shiri yakan tattauna al'amura ne wanda suke ya shafi ainihin ƙasa ko ainihin Najeriya ko Afirka ko kuma ainihin duniya ma baki ɗaya. To a yau ma muna tare da abokin aiki na Malam Awal Danja. Malam Awal Danja, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka.
Na gajiya.
Lafiya lau. To a bari mu tattauna dangane da irin abubuwa da ke faruwa musamman ma a nan Najeriya.
To, masha
Bari mu taɓo ɓangare abin da ya shafi ilimi.
No.
Babban abu ne wanda yake duk ƙasa in aka ce ilimi ya an samu naƙasu, to za a sami ainihin babban matsala nan gaba, domin malamai ma na addini sukan ce idan ka bar karatu da kwana ɗaya zai barka da kwana 10 ko abin da makamantansu. To sai muka wayi gari, bari mu ɗauka abin da ke faruwa a nan jihar Kaduna, inda aka ƙara kuɗin makaranta, yara suka yi ta zanga-zanga, iyaye suka yi ta kuka, kaza kaza kaza, amma har yanzu gwamnati ta yi biriz ba ce musu komai ba. Menene kake ganin zai iya faruwa nan gaba idan aka ce wai su sanadiyan ƙara wannan kuɗin makaranta sun gaza ainihin zuwa makaranta?
To, a'udhu billahi samil alim min sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, suna na Muhammad Awal Danja. Wato kamar ka shiga zuciyata, ban sani ba, wani lokacin sai in ce he ka ce kana gani har hanji.
To ai sai
Wannan abubuwan sun daɗe suna cin mutuwa ƙwarya, amma ba magana gwamnatin jihar Kaduna zan yi ba. Ni zan yi magana ne akan Najeriya gaba ɗayanta.
To bismillah, ai wancan ashin fiɗa ne.
Yauwa, so ni kusan wannan firar da yami sai in ce ma kamar mu aje ta cewar Daga Cikin Gida, mu ɗauko ta mu bata title na musamman.
To mu dai je a cikin gidan.
Kusan Ni abin da zan yi magana shine maudu'i na kamar kusan in ce gwamnati ita ce Boko Haram da ita da jami'anta.
Ta ina kuma?
Yauwa, shi sa nake son mai tambaya. Na san kalmar za ta yi muku tsauri. Abin da yasa na ce gwamnati kusan ita ce Boko Haram da jami'anta, daga kan shugaban ƙasa lamba ɗaya zuwa kan ɗan majalisar jiha zuwa kan ciyaman, ka gaya mini wanda ɗansa yake makarantar gwamnati.
An bincika kila ba za a rasa.
Babu. An kuma akwai shi a gidan TV ne muke yi, wanda ɗan shi yake sai ya zo ya faɗa. Tun da ka faɗi Kaduna, zan ga maka Kaduna da aka ce wai gwamnan jihar Kaduna ya je ya ɗauki ɗan shi ya je ya kai, ka bibiya ka ji har zina makarantar?
Ba mamaki.
Kuma kafin ya je makarantar, nawa aka kashe ma makarantar? Abinda aka kashe mata har aka kai ɗan shi a wannan lokacin, a kashe ma sauran mana idan ilimi bai inganta ba. A shimfiɗar da na ce zan maka, daga kan shugaban ƙasa lamba ɗaya, a cikin mutum miliyan 200 da nake da su a Najeriya ko sama da haka, ba wani mutumi wanda yake babba ne zuwa shugaban ƙaramar hukuma da ɗansa yake makarantar gwamnati. Ministan ilimi yana da billions of naira a budget ɗinsa da zai fitar da akan ilimin boko. Kwamishinan ilimi na jiha zai fitar da millions of naira akan budget ɗinsa na gwamnati. Amma ga ya mini menene suka amfana a makarantar? A tarihin duniya ni da na sani, ɗan shekaru na da kuma wanda ya fi ni shekaru ya zo ya faɗa, wace jiha, wace ƙasa ka taɓa jin an ce malaman jami'a sun yi yajin aiki a ƙasarsu?
Da Najeriya ana yi?
To ai sai Najeriya, ai shi sa na gaya maka kusan in ce ita ce Boko Haram. Kusan duk wani jami'in tsaro da yake tsaro yake da star ɗaya a kafaɗarsa, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kan civil defense, babu wani mutumi wanda ɗansa ya kai matsayin star yake makarantar gwamnati. Babu. Duk makarantun kuɗi suke yi. Kaga su da suke jagorantar ƙasar ba su yadda da abin da suke yi ba. Tafiya nake ina karanta maka abin.
Ina jin ka.
Sannan yau an waye gari, kamar da kai magana jihar Kaduna, daga kan shugaban ƙasa zuwa kan ɗan majalisar tarayya zuwa kan ɗan majalisar jiha, karatun da suka yi, idan ka je ka ɗauko su, kusan gabaki ɗaya sponsor ɗin karatun sa akai. Wacce gwamnati a wancan lokacin ita ta tallafa, ta ba su kuɗi, ta ba su karatu, ta ba su abinci, ta ba ta musu dukkanin gatar da ta musu don su inganta karatu. Ta kai ga jallin a waccan gwamnatin da muka samu labari, ba ƙarya bane ba, da soja da ɗan sanda yawo ake da su a gari a ɗauke su, ka yarda baka yarda ba, da a ɗauke ku aje a ce Hassan Usman Katsina wannan fa bai kai tsawo bai ci ƙara mai da tsawona, wannan bai da ilimi, ku ce ku bashi da ilimi na. Akwai mutumin da ya taɓa yin ƙarya da sunan wannan mutumin Hassan na Katsinan nan.
Waye shi ne?
Na Katsina nan, Janar Hassan Usman Katsina, ya je wajen kwastan, ya je ya gaya mishi cewa aiko shi ne yanzu a ɗauke shi aikin kwastan. Ba molan ka bane ba, labari ne tirin tirin wanda yake a buɗe an san shi.
Kwasta ɗin ya ɗauki waya ya kira shi ya ce, "Ranka daɗe, wani ya zo ya ce wai an ce a ɗauke shi a kwasta." Ya ce, "Ban isa in turo shi ba ne ba." Haka ya samu aiki. Gaya min a cikin waɗannan mutanen wanda ya ɗauki ɗan talaka ya je ya bashi, ba ɗan banga siyasa ba, ba ɗan ɗan abokinsa ba, ba ɗan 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 uwansa ba. Gaya min wanda ya taɓa yin haka. Ka tafi ƙauye ka je ka gani yadda karatu yake a lalace, ba a karatun, ba wajen karatun. Wa'annan mutanen da aka zo aka tallafe su, aka inganta su, aka yi musu gata, aka ba su karatu har suka kawo yanzu, dukkanin wa'annan mutanen kyauta suka samu. Yanzu mu kyauta suke ba mu karatu? Ba kyauta suke ba mu ba. Ta kai ga jillin ma ɗan abin da ake badawa ya yi tsada a wata jiha da ka ambata, amma kuma aka zo aka ce ma yara sun yi yajin, sun yi zanga-zanga dan abu, aka ce ba gudu ba ja da baya, in ji mataimakiyar gwamna, ita ta amshe su a gidan gwamnati, ta ce ba za a rage kuɗin ba. A haka ne ba za ka ce ita ba ita ce Boko Haram ba, ta hana. Yau an kwashe ɗalibi a can, an kwashe a firamare, an kwashe a sakandare, an kwashe a boarding. Yau idan ka shiga jihar Katsina gabaki ɗaya babu boarding, an kulle ta saboda ka bari in sauka kaka.
To amma A wancan ita mataimakiyar gwamnati da kace ita ai ba sun ce kar a yi bokon ba ne.
To ai shi ne zan ga maka dalili. Ai akwai abin da ake yi ake maka direct, akwai indirect. Wannan za a yi shi maka kai tsaye, wannan ba za a yi mishi kai tsaye ba. Shin faɗa nake yi, ya ku al'ummar Najeriya, ku fahimce mu, musamman mutanen arewa. Wallahi wallahi gwamnatin Najeriya ba ta son talaka. Kuma ka gaya min abin da gwamnatin Najeriya ta talaka wanda zai amfana da shi.
Ga wuta.
Tun da muka taso a Najeriya, Malam Salisu, da Allah ka mai dori kanmu mu yi magana ta fahimta.
hanyoyi nan ana
Shekara 60 da suka wuce baya, ko 70 ko 80, har yanzu da abu biyar ake mana kamfen.
Da me da me da me?
Za a ba mu wutar lantarki, za a ba mu ilimi, za a ba mu hanya, za a ba mu lafiya, za a ba mu wutar lantarki, za a ba mu ruwa.
Biyu. Uku. Hudu. Tsaro.
To za a ba mu ruwa, za a ba mu tsaro. Shida. Gano wanda aka ɗauke maka shi a yanzu.
Ga wutar lantarki ne.
Tana ina? Nawa kake biya? Don Allah, idan ka sai kati ne, bill kake yi ko rechargeable kake siya? Kati kake siya?
Kati ne.
Idan ka sai katin ₦2,000, da Allah kwana nawa yake maka?
Kwana 18.
A Najeriya, a Najeriya har ka kai ka sai wutar lantarki? Ka je ƙasashen da suke na wajen ka gani, wuta kyauta suke ake ba su ita.
Ina? A kai babu duniya ba.
To To kana siyan katin ₦2,000 ya maka kwana 18. Da Allah, a cikin wannan kwana 18, gano a cikin awa 24 su nawa kake, awa nawa kake samun wuta?
Eh, ana daukewa gaskiya.
To wallahi wallahi na je wata ƙasa a nan kusa da mu, makociyar mu Najeriya, billahi allazi la illa huwa, akwai mutumin da ya faɗa, ya ce a ƙasar su, ya je wata ƙasa shi ma, na mace suna ƙasa, ya ce zai sai janareto zai je da su Najeriya. A Nijar muka haɗu da mutumin yake ba da labari, ya ce zai siyo janareto ya zo da shi Najeriya. Ya ga janareto, ya ce, "Ah, wani irin janareto?" Sai ya ce, "A saboda idan ɗauke wuta." Sai ya ce, "Da wace wuta ake ɗauke?" Ya ce, "A me fa mana?" Ya ce, "Da Allah ka kare na mana, ya za a ce a ɗauke wuta?"
Wato su can ba ɗauki lan.
Wuta Sudan nan, ka je Sudan ba a ɗauke maka wuta Sudan. Amma a Najeriya ta kai gajen nan muna ba Nijar wuta, amma sai da muka zo mun Nijar ta fi mu samun wuta. Bari mu koma kan wancan tsaron, ba mu zo nan gurin ba, mataki mataki za mu zo. Wa'incan mutanen da suke ikirarin suna son talaka, suka zo suka ce yau gashi ana yajin aiki, ba su kalli mutanen nan ba, ba fa ilimin da kyauta suke ba su ba, a'a, kuɗin da suke biya ma fa yayi musu yawa ne, suka ce a rage musu domin an ƙara musu, aka kiya, aka bar su. Yau an je makarantar can an kwashe ɗalibai, gobe an je can an kwashe ɗalibai. Gaya min, a ciki akwai ɗan ɗan shugaban ƙasa?
Babu.
Akwai ɗan ɗan gwamna?
Babu.
Akwai House of Reps?
Babu.
Akwai sanata?
Duk 'yan talakawa ne.
Yan talaka ne. Kuma har ake gaya maka wani magana wai ku daina ba da kuɗin fansa saboda kuna ƙara musu ƙarfi. Ku da kuke da makamai, kuke da jami'ai, kuke da kuɗi, ku je ku san su mana, ku je inda suke mana, ba ku san su ba ne? Shi wanda ya ɗauki kuɗin fansa ya kai bayas dajin da suke na, idan kamfen ya tashi, duk inda lungu yake sai ɗan siyasa ya je. Amma daga lokacin to da ya je neman ƙuri'a, haƙƙin siya zai da su, haƙƙin siya zai da su, ba su da haƙƙi. Ka zo ka hana wannan mutane. Yau an kai gajen nan, an waye gari sai aka zo aka ce to shikenan, tunda makarantu yau ana sacewa, wacce makarantar sai aka ce a rufe. Yanzu in ka je jihar Katsina gaba ɗaya an rufe boarding, an soke ta, kuma saboda ba tsaro. Kuma muna kallon shugabannin mun bar su, sun fa gaza, ba za su iya ba. Sai aka zo aka ce yau ɗan talaka baya zuwa makarantar boko saboda tsaro, amma yana zuwa ta mai zaman kanta. Ya za a je a kwashe ta gwamnati, ita ne zaman kanta a batta ba a kwashe ba? Da Allah mu kalli wannan abin da hikima a ƙasar nan, a cikin ƙasar nan fa ake yi. Inda ake zuwa a je a kwaso 'ya'yan makarantar da ke makarantar gwamnati, sai ka wuce ta private zaka je wajejen. In ka tashi ɗebowa sai ka wuce zaka tafi. Ka taɓa jin inda aka je aka kai barazana a makarantar private? Wallahi wallahi idan ka je wasu ƙasashen irin su America, irin su India, ɗanka idan ya samu takar gurbin karatu a makarantar gwamnati, Alfahari ake ana mai murna.
Wato scholarship.
Ashe malamin sa, Allah muna maka kamar na Allah ya sa Allah ya ci da mu, ɗanka ya samu gurbin karatu a makarantar gwamnati, ba fa a private ba. To mu nan fa me za a koya maka?
Dan ka lura da
Ina kallon fina-finan Hausa, wani ya zo taɗi, sai ya zo ya ce yana son yawa, sai ya ce a ina kake aiki? Sai ya ce a ni malamin makaranta ne. Sai ya ce a dakta ne kai? Sai ya ce a wace jami'a kake abin da? Sai ya ce a ba a jami'a nake koya. A ina kuke koya? Sai ya ce a naziri. Sai ya ce ku ne masu tara kuna musu tafi ɗin nan kuna wasa da su? Ya ce aka zaka zo ka nemi ata. Kuma wannan abin da aka faɗa society mu da muke ciki ne a Najeriya. Shugaban ƙasa ya sami ilimi kyauta, gwamna ya sami ilimi kyauta, minista ya sami ilimi kyauta, kwamishina ya sami ilimi kyauta.
Kai yawan yanzu ba.
Ban gane ba su kai ba. Lokacin wancan karin nawa ake badawa? Nawa ƙasar take samu? Nawa take generating? Yanzu din duk inda ma'adanai suke, inda za a je a samo arzikin, an je an haifar da fitina a gurin don kar a samu a kai ga gaci. Kuma su waye?
Kana nufin wannan abin kenan wato shirya ta ma aka yi?
Duk ba shirin ba ne ba.
To su suka shirya?
Ba shirin ba ne ba. Su wanda suka shirya sun san su. In ba a shirya ba, gwamnati tunda tana da jami'ai, tana da kayan aiki, tana da abin nan, ta fito ta yaƙi mutanen da suke yi mana.
Ina ganin yadda ake kama su, ga su nan kowa na ganin su, ko wayannan da aka kama na Birnin Kebbi ne.
Da Allah, da Allah, da Allah, ba ma son. To mun ji an kamo su, wani hukunci aka yanke musu?
To daga kama mutum ne za a hukunta?
A'a.
Ai dole sai an bi ka'idoji na shari'a.
Yanzu ka je ka tambayi mutumin da aka taɓa kamawa a garkuwa, aka yi garkuwa da shi aka dawo, ya je ya gaya maka labarin abin da ya shiga ciki har ya fito. Billahi lazi ko intanet ba zai kai maka ba, zai fashe da kuka saboda azabar da ya sha, saboda ba ɗan ba ɗan gwamnati, ba ɗan jami'in gwamnati. Ta kai ga jallin fa jami'in tsaro yanzu fa kansa yake karewa ba kai ba.
Kamar ɗazu ka ce gwamnatin nan ta gaza. Tun da aka fara gwamnatin Najeriya, su waye suka iya? Har yanzu ba san wanda suka iya.
To ai ba iya din ba, ai waɗanda suka iya din sun mutu.
To ya ga maka ai su ɗin ma ba su iya ba.
Sun iya.
To na kashe su akan ci saboda an ce su ma ba su iya ba.
Bari ka ji.
To.
Wancan karan su Sardauna, tunda ba mu da tarihi a tarihi.